Masu kallon mu da kuma sauraron mu, Assalamu alaikum. Barkan ku da sake kasancewa tare da mu a wani sabon shirin na Wutar Daji, wanda kuwa yake zuwa muku a gidan talabijin na Third Eye Africa TV da ke watsa shirye-shirye akan tauraron ɗan adam na NTA Star Time da ke lamba 146 da kuma tauraron ɗan adam na Famsat da ke lamba 12518 har ma da Free TV. Shirin na Wutar Daji yana zo muku a S Radio da ke bambinin tarayya Abuja, sai kuma Unity FM da ke Jos, da Albarka FM da ke Bauchi, sai Elite FM da ke Gusau a jihar Zamfara, da kuma Kalifat FM da ke Sokoto, har ma da Nagari FM da ke birnin Kebbi, da kuma Bayawura FM da ke Yawuri. Shirin Wutar Daji dai shiri da ke dubawa tare kuma da yin dogon nazari akan al'amuran da suka shafi batun tsaro da kuma yaƙi da cin hanci da rashawa, har ma da bankaɗo manyan laifuka da ake yawan aikatawa a cikin ƙasa Najeriya da ma kuma nahiyar Afirka baki ɗaya. Yau a cikin shirin kuwa, wanda ni Aminu Ɗahiru jagoranta, za mu fara yin tattaunawa a game da yadda 'yan ta'adda suka sake yin garkuwa da ɗalibai a wata makarantar sakandare da ke jihar Kogi, wanda tuni suka yi garkuwa da shugaban makarantar mai suna Dr. Inda Daniel, har ma da wani mai sa ido akan yadda ake zana jarabawar kammala sakandare, da kuma wasu ɗalibai da dama. Sannan kotun tarayya kuwa da ke birnin tarayyar Abuja ta bayar da umarni da kuma wato na mallakawa gwamnatin tarayya kadarori akalla kimanin kusan guda 48 waɗanda suke da alaƙa da tsohon ministan Najeriya Abubakar Malami, wanda kuma aka kiyasta cewa darajarsu ta kai sama da naira miliyan 212,000. Sani da kuwa gwamnatin tarayya ta ce dole ne za ta yi dukkanin tsarin da ya kamata da ya kasance tana da ta cewa da kuma wato da hurumi akan yadda tsarin za a bi wurin tafiyar da sha'anin aikin 'yan sanda na jihohi a Najeriya. Yau a cikin shirin kuwa muna tare ne da Sha'ibu Mungadi, wanda ɗan jarida ne kuma mai sharhi akan al'amura ne da kullum. Sai kuma Madina Dauda na Dabo, wadda ita ce shugabar wakilan Muryar Amurka da ke nan ƙasa Najeriya. A kusa da ita kuma akwai Muhammad Ibrahim Gamawa, wanda shine shugaban jaridar Tadin Laliya wadda ake buga ta a jihar Kaduna. To kamun zuma cikin shirin anan nake cewa kasance tare da mu domin jin abin da bitar take magana a yau.
A daidai lokacin da sace ɗalibai yake ci gaba da tayar da hazo da kuma ɗaukar hankulan al'umma a Najeriya, sakamakon yadda ake ci gaba da fuskantar irin wannan matsala a sassa daban-daban da ke faɗin jihohin Najeriya kuwa, wasu iyaye da kuma 'yan uwan ɗalibai da aka kuɓutar da su bayan sun kwashe kimanin kwanaki 56 a hannun masu garkuwa da mutane sun bayyana cewa har yanzu ba su da niyya ne na mayar da 'ya'yansu zuwa makarantar da aka sace su a cikin ƙaramar hukumar Ire da ke jihar Oyo. Iyayen sun bayyana hakan ne bayan nasarar da aka samu wajen kuɓutar da ɗaliban da kuma malamansu daga hannun masu garkuwa da mutane, inda suka ce duk kuwa da irin farin cikin na dawowa da ɗaliban gida, har yanzu suna firgicin cewa irin hakan zai iya ƙara faruwa muddin suka ƙara mayar da 'ya'yansu zuwa makarantar da aka yi garkuwa da su. Sun kuma gode Allah da kuma gode wa gwamnatin tarayya har ma da jami'an tsaro da kuma dukkanin al'umma da suka bayar da duk gudunmuwar da ta kamata wajen samun nasara wajen kuɓutar da yaran. Amma dai suka ce har yanzu suna fuskantar rauni a zukatansu ne, inda suka ce ba za su iya gaggauta mayar da yaran zuwa makarantar ba a yanzu. A cewar su dai, yaran sun shafe kimanin kwanaki 56 ne a cikin dazuzzuka da ke cikin tsohuwar Oyo, bayan kuwa da masu garkuwa da mutane suka yi garkuwa da su a makarantun nasu. Sun kuma ce dai malamai biyu sun rasa rayukansu yayin harin da aka kai, kafin kuma jami'an tsaro su samu nasara wajen kuɓutar da sauran waɗanda aka sace ɗin dai. Wannan ne sa har yanzu 'yan Najeriya da dama suke ci gaba da yin kira ga gwamnati da kuma sauran jami'an tsaro da su ƙara zage dantse wajen samar da cikakken tsaro a makarantun Najeriya domin samar da kariya da yaƙi da garkuwa da mutane da yaƙi da garkuwa da ɗalibai da ake yawan fuskanta.
To madalla, da fatan masu kallon mu da sauraron mu sun fahimci abin da bitar shirin namu ne ta kunsa. Yanzu kuma bari mu je domin jin ta bakin wasu 'yan Najeriya a game da yadda ake ci gaba da fuskantar matsaloli na ƙalubalen tsaro da kuma yadda har yanzu ake ci gaba da yin garkuwa da ɗalibai a makarantu a Najeriya.
To, wannan abu ne wanda ya damu al'umma gabaki ɗaya, kuma abin da zai maka takaici, Hausawa suna cewa wai da na gaba ake gane zurfin ruwa. Ni abin da nake ba wa shawara cewa lallai manya su ya kamata su koyar da na ƙasa da su. Ma'ana, idan babba yana yin abin da bai dace ba, ƙarami zai dinga yi. Abin da nake nufi kuma, Lallai akwai illa, za ka ga yana hana rashin karatu. Gashi nan za ka ga wasu yaran ma sun haukace, za ka ga mutum yana tunani abu mara kyau ko wa wani ƙwace ko ya tare wani, duk makamancin haka.
Eh, gaskiya dai wannan abu ne wanda ba shi da amfani, ko ba haka ba ne? Abu ne za a ce wanda ba shi da amfani, kuma abu ne wanda yanzu ya yi yawa ko ina, abin da ake fama da shi kenan.
To, ta bakin wasu 'yan Najeriya kenan a game da matsaloli da ake ci gaba da fuskanta kan yawan garkuwa da mutane da kuma irin shawarwari da suke bayarwa akan matakan da ya kamata a ba da ƙarfi dangane an samu nasara wajen yaƙi da ta'addanci a Najeriya. Yanzu kuma bari mu shiga cikin shirin. To mun gada, bari mu fara da wannan ibtila'in da ya ƙara faruwa a za mu ci a wannan tsakanin, yadda 'yan ta'adda suka ƙara yin garkuwa da ɗalibai, ba ma ɗalibai kaɗai ba, har ma shi shugaban makarantar da mai suna Musa Ɗanladi Daniel da kuma wani wanda aka turo daga hukumar nan da ke kula da tsarin zana jarabawa ta kammala karatun sakandare domin sa ido a daidai lokacin da ake zana wannan jarabawa kuwa, wanda kuma shi ma 'yan ta'addan nan suka yi gaba da shi, mai suna Mr. Solomon Audu, har ma da ɗalibai da yawa a wannan makaranta duk dai a jihar Kogi. Wanda za mu iya cewa wannan ya zo bayan da 'yan Najeriya suke murna a nasarar da aka samu game da sakin ɗaliban nan kuma kautar da ɗaliban nan da aka yi a jihar Oyo. Bayan kuma a kwanakin baya mun ga babu daɗewa a ƙara kuɓutar da wasu ɗalibai a jihar Borno, wanda kuma dukansu 'yan ta'adda suka yi garkuwa da su. Wanda da yawa 'yan Najeriya suna mamakin yadda wannan matsala kusan yanzu ta fara ƙarfi akan satar ɗalibai, satar ɗalibai, kuma kamar jami'an tsaro ko kuma gwamnati abin ya fi ƙarfinsu ne ko dambu ne yawa. Har yanzu dai mutane abin da suke ta faman muhawara a kai kenan. To amma kai menene naka nazarin a kai?
To Aminu, wannan ya tuna min da wato maganar nan da tsohon shugaban Amurka George Bush ya yi. A lokacin da wato ake yaƙi da ta'addanci, musamman zamanin da Osama bin Laden wato yana jagorancin Al-Qaida, ya taɓa zuwa ya yi wani jawabi inda yake cewa if we don't fight them there, they will fight us here. Wato manufa shine idan ba mu fita muka cin musu inda suke muka yaƙe su ba, to su za su zo har inda muke su yaƙe mu. To wannan magana ita ce ke aukuwa, ita ce ke bayyana yanzu a wannan yaƙi da ta'addanci. An yi ta kira ga hukumomin Najeriya cewa tun wannan abin yana baƙo, tun yana ɗan wargi-wargi, tun yana abin wasa-wasa, wato aka nemi hukumomin Najeriya su kai wannan yaƙi har inda 'yan ta'addan nan suke. Amma sai ya kasance an tsaye da wannan yaƙi sai lokacin da 'yan ta'adda suka zo suka aiwatar da ta'addanci, sa'an nan a fargage su, wani lokaci su tsere, wani lokaci a kashe mutum ɗaya ko biyu, shi kenan. Hukumar Najeriya ta zama koyaushe cikin kariyar kai take, ba wajen kai farmaki take ba. To masana tsaro kuma sun ce in dai ana son ta'addanci ya ƙare, sai an yi farauta 'yan ta'adda cikin dazuzzukan nan an karkaɗo su. Ni har yanzu, har yanzu Aminu, ban gano amfani na wato sojan sama. Har yanzu ban gane dalilin da yasa Najeriya take da sojan sama ba. Ban gano amfanin jiragen sama da muke da su fiye da 100 ba a Najeriya na yaƙi. Kama da helicopter zuwa jirgin sama na yaƙi, Najeriya tana da fiye da 100. Amma kuma a ce ba a iya ɗaukar jiragen nan a shiga dazuzzukan nan da su a yi ma 'yan ta'adda ta'addanci da ta'adi kamar yadda suka yi ma mutane. A ce ba a iya fitar da rundunonin soja su zagaye daji ko da jiha-jiha, kai ko local government local government. A yi bincike mana, ai sojojin Najeriya da suna da ƙwarewar gane wane daji ne 'yan ta'adda suke da sansani. Suna da wannan ƙwarewa. Saboda haka a gano inda suke da sansani, a yi musu shiri na musamman, ko da yau a ce za a je local government guda, mace bari a ce Zurmi a Zamfara ko Anka a Zamfara ko Sabon Birni a Sokoto misali. A zagaye wannan dajin, tunda an ce Najeriya ko Arewa ta yi faɗi, to local government ko dazuzzukan da suke ba su yi faɗi ba. A zagaye su da soja, sa'annan na sama su taho su yi musu ruwan wuta, wanda duk ya fito da gudu a harbe.
Amma a ce kullum wannan fa ko mu kenan da ba mu da dabarun yaƙi, mun san cewa in an yi haka ana nasara. Amma haka kullum za a zo sojojin Najeriya a ɗebi soja biyar ko 10 a aje su dan da wuri guda, su kuma 'yan ta'adda su zo su 200 da manyan makaman da suka yi waɗannan soja su murƙushe ɗiyan mutane. Kuma mafi yawan sojojin nan da ake kai ana ajewa ƙauyuka da dazuzzuka sabon shige ne, ba su nuna cikin aikin soja ba. Yaron da ya gama makarantar soja, an horar da shi, bai taɓa zuwa ko ina ba, ka ɗauko shi ka kai daji, da ka aje shi dajin Mun Haya ko Ɗan Jibga, ka ce nan zai je ya yaƙi 'yan ta'addan da suka ƙware irin su Ado Aleru da su Ɗan Ƙarami, da ka ce su za a je a yaƙa da waɗannan yaran da ba su ƙware ba, kai ka san ba da gaske kake ba. Saboda haka wannan shine karo na 23 na sata 'yan makaranta a Najeriya fara wannan ta'addanci. Idan dalilin da yasa 'yan ta'addan na yanzu sun ga ɗaukar 'yan makaranta ya fi masu riba, domin al'ummomi za su yi ca a tursasa ma gwamnati, dole gwamnati ta fidda kuɗi a ba su domin a karɓo su. In ya so sai a zo ana gaya ma mutane cewa ba a ba da ko sisi ba. Idan gwamnati na son ta gano ko jama'a su yarda ba ta ba da ko sisi ba, to ta kawo mana gawar 'yan ta'addan da ta anso ta kwato 'yan makarantar nan gare su. Amma ba shi yiwuwa ka saci 'yan ta'adda ka shiga daji da su a yi wata da watanni, amma a fito da su baka kama ɗan ta'adda ko guda ba, kuma ka ce baka bashi ko kwabo ba. Wannan abin yana da wuya a yarda da shi. Saboda haka ko dai a kawo gawawwakin su a san kwato mutanen nan aka yi, ko kuma mutane su yarda da cewa kuɗi an ka ba su suka saki mutanen nan. To 'yan ta'addan nan inda idan suka saci 'yan makaranta ana zuwa a kai rundunar yaƙi a yaƙe su a ƙwato 'yan makarantar nan, to ina tabbatar ma da yanzu an bari. Amma sun san in suka saci 'yan makaranta ana ba su maƙudan kuɗi, su ko su ƙara su sayi miyagun makamai. Kuma ai ana zargin waɗannan 'yan ta'addan ba su kaɗai ke aiwatar da wannan ba. Shin me yasa hukumomin Najeriya suka kasa bincike a gano waɗanda ke da hannu cikin garuruwa, cikin ma'aikatan tsaro da ake zargi da kuma al'ummomin gari da ake zargi? Me yasa har yau gwamnati bata gano ma'aikacin tsaro ko guda wanda za a ce an gano wane da wane su ne suke wannan abin da hannunsu cikin wannan ba? Dikko Raɗɗa gwamnan Katsina ya faɗa ma duniya akwai ma'aikatan tsaro, akwai sarakuna, akwai ma'aikatan gwamnati, akwai al'ummar gari, akwai kowane irin launi na al'umma cikin harkar matsalar tsaron nan. Me ya dakatar da hukumomi da zuwa a sa a bincike na musamman a zaƙulo waɗanda ke yi? Inda an zaƙulo abokan wannan ta'addanci, aka hukunta su, aka nuna misali da su, da ta'addancin na ya ragu.
Tamam Madina, kusan babbar damuwar ganin ɗaliban nan ma inda wasu ke da kama an ce an sace ɗalibai, sai ga 'yan Najeriya ba cika damuwa ba. Wani ma zai ce maka a kwantar da hankali dai, sai dai an san cewa wato iyayen yara za su ga cikin tararrabi, amma za ga ɗaliban nan sun dawo wato lafiya lau ba tare da wani ya salwanta ko kuma wasu jikata ba. Wani lokacin ma sai ga ɗaliban an da su ma kamar suna cikin farin ciki ba tare da cikin damuwa ba. Shi sa wasu da yawa suke mamakin yadda 'yan ta'addan nan suke satar ɗaliban nan, kuma da inda suke zuwa suke ajiye su, kuma da yadda ake zuwa ake kuɓutar da su, duka za ga abubuwan ana yin cikin salin alin. Da haka idan mutane sun yi mamaki ko kuma mutane sun nemi ba'asi akan a gaya musu gaskiya menene sirrin da ke cikin wani al'amari, anya ba akwai buƙatar hakan ba kuwa?
To ai ba sirri ba ne, Aminu. Abu ya bayyana a fili cewa duk irin ƙorafin da ake yi cewa wannan irin ta'addanci akwai hannun manya a ciki ko mahukunta. To wannan ya nuna cewa akwai ƙanshin gaskiya cikin wannan zargin, in ma zargi ne. Domin me? Ka duba, ko jiya sai da wani ya tambaye ni, ya ce ga ɗaliban nan na jihar Oyo, an turo mana bidiyo ɗinsu dukkansu a cikin yunifom ɗinsu na makaranta. Amma da suka fito sai aka gan su wanka ko tas da riguna masu kyau za su je ganin gwamna. Hajiya, ya ake wannan abun ne? Sai na ce mai, to ya zan yin sani? Ni na san kila da za su je ganin gwamnan ne, da aka sako su sai aka auna su, aka siyo yadika a kasuwa aka ɗinka musu.
Saboda in suka je wurin gwamna a ce sun fito lafiya lau. Ba su je a wa'annan rigunansu na makaranta ɗin da suka riga suka lalace cikin kwana 56 ba. Ko kuma ƙila wanki suke yi ne su mayar su sa a dajin? To abin ya damu kowa, Aminu. Abin ya damu kowa a wannan ƙasa. Yanzu ya nuna cewa ana ma zaɓen inda za a kai hari a ƙwato 'ya'ya da 'yan ta'adda suka karɓa, kuma a zo a ta mana ƙaryan cewa ba a ba su kuɗi. Ta yaya zai yiwu haka? Dubi wanda aka sata a jihar Borno. An sace 42 ne ko a Musa ta ƙaramar hukumar Lasa. Aka zo aka ƙara satan wasu ɗalibai masu rubuta jarabawa duk a shiya ɗaya. Har yau Arewa ba ta ce uffan ba, manya ba su yi zanga-zangar da aka yi a yammacin ƙasar nan ba. Ƙila rashin zanga-zangar da ba mu yin ba shine yasa ake mana abin da ake mana. Amma a yammacin ƙasar nan, Oyo da aka sace wa'innan yaran, kaga ba wanda ya dubi ɓangaren bambancin addini. Ba wanda ya dubi ɓangaren a'a yaren mu kaza ne ne ko kuma mu Hausawa ne, a'a.
ko siyasa
An haɗu gaba ɗaya an jera kwanaki ana zanga-zanga akan ɗiban wa'innan 'ya'yan. Mun taɓa yi a Arewa? Ba mu taɓa yi ba. Saboda haka yanzu an rena Arewa, sai abin da aka ga dama kawai ake mana. Kuma wallahi abin ya fara nuna min cewa akwai ƙanshin gaskiya in dai manyanmu na Arewa da ba sa cewa komai kuma ba sa tashi haikan su yaƙi abin, a ce da hannun wasunsu a ciki, wallahi tallahi sai in yarda. Domin ƙila akwai ribar da suke ci a wannan abu, ko a siyasance ko kuma a wani neman wani abu na daban. In ba haka ba, ya za a yi Arewan nan da mu ne muka fi yawa, mu ne muke da makarantu, amma kullum yaran mu tun shekara 2010 ake sace mana yara a makarantu. Ba wani wanda ya taɓa haɗa kai a ce a yi zanga-zanga a Kaduna, a yi a Kano, a yi a Katsina, a yi a Sokoto, a yi a Kebbi, a yi a Zamfara, a bi ko ina a yi zanga-zanga akan ɗiban 'ya'ya, ko da ba 'ya'yan wannan jihar ba ne. A nuna cewa Arewan nan kanta a haɗe yake, ba ta son wannan abu da ke faruwa. Manya sun ƙi buɗe baki, sun ƙi ba da ƙarfin gwiwa na ai wannan abu. Aminu, abin dubawa ne, wallahi tallahi an raina mu a Arewa, an raina mu. Kuma kaga har yanzu, to shin an sako yaran mu sun? An sako su ne? An tura jami'an tsaro su karɓo su yadda aka yi wannan na Oyo? Su yanzu ba su fi kwana 56 ba a riƙe. Menene ya sa aka ba a ɗauki irin matakin da aka ɗauka a Oyo ba? Saboda an raina mu. Kawai amfani da mu ake a samu duk abin da ake so a ƙasar nan, sai a yi watsi da mu. Shi ne alamu.
To amma gamawa wannan satar ɗaliban da ake ta fama daki daki da azumin gadi ke gaya mana cewa wannan kusan shine karo na 20 da wani abu. Ana ɗauka tun ana an ɗauki ɗaya, an ɗauki biyu, har aka kai 10. To ma tun kafin aka 10 ake cewa ba za a ƙara ba. Amma an wuce an kai 10 har an kai 20. Yanzu an kai, yanzu ma an daina magana cewa ba za a ƙara ɗin ba. Yanzu an kai 23. Saboda haka kana ganin wannan satar ɗaliban da ake yi, gwamnati da jami'an tsaro abin ya fi ƙarfinsu ne, ko kana ganin dai a'a akwai abin da mutane suke zargi, wannan abin akwai cin hanci a cikinsa?
Abin da kace akwai cin hanci, to ai ya kai ga cin ƙwaƙwalwa ma, ba ma hanci ba. Abin da ke faruwa, Malam Aminu, abin da aka sani a matsayin yaki tun daga yaƙin Badar, wato mutum biyu ne, runduna ne ɗaya da wannan da wannan suke zuwa su haɗu, a zo a kwama. A lokacin ake gane wa ya ci riba, kamar filin ƙwallo ne. Da an tashi an san wa ya ci wannan ƙwallon, waye ya rafke wani a ƙwallon ƙafa. To yanzu sai wani sabon salo ya tashi wanda shi mutane ake sata, kuma ana da abin da zai iya kai saƙo wajen ɗan uwan wannan mutum a ce ya kawo kaza. Me maganin wannan? Wato tunda ana amfani da technology ne, ana amfani da tsarin sadarwa ne, to jami'an tsaron su yi amfani da tsarin sadarwa domin su kamo masu wannan aikin. To nan kuma aka gaza. To ni abin da na fi duba cewa wannan abin da ake yi fa ba wai daga cikin gida kaɗai ake kisa shi ba. Ana kulla wannan kitimurmura a waje, sannan a zo cikin gida a aiwatar da shi. Akwai wasu abubuwa da suka zamanto hujjoji. Idan ka samu shugaban ƙasa a wata ƙasa babba wanda yake bai san ka'idodin gwamnati ba, la'alla ɗan kasuwa ne ko wani abu. Idan ka dubi kamar Trump, Wancan karan da ya samu shugabancin ƙasa, ya yi muƙabala da ita matar da take neman zama shugaban ƙasa a ƙarƙashin jam'iyyar Democrat. Nuna ta ya ce, ku ne kuka kafa duk ƙungiyoyin ta'addanci a duniya. Ita Madam Clinton kenan. Ya ce ku ne, ku ne, ku ne, duk kuka yi waɗannan abubuwa. To kuma yanzu biri ya yi kama da mutum. Lokacin da aka yi rikicin Tatsine, ai da aka fara kawai abun bai fita ko ina ba, a Kano ɗin bai tafi kowane local government ba, haka aka daƙile shi. Da aka je ko Bulunkutu nan ma, sannan kuma aka tafi can a Adamawa. Shikenan. Amma da kuma duk abin da aka yi amfani da shi ma kibiya, kwari da baka ne kawai. To amma yanzu da ake samo makaman da aka shigo ake ba mu da su, mu ba rumbun makaman mu aka fasa ba. Aka je aka ɗebo waɗannan abubuwan ba, kawo su ake yi. Sannan kuma har yau ba mu ga gwamnatin mu ta kira ƙasashen da muke zargi, wayanda tun da suka kafa ɗan ba suka ce lalle Najeriya za ta rushe nan da shekara kaza. Amerika ta sha faɗa cewa Najeriya za ta rushe daga nan zuwa shekara kaza. Kawai addu'o'i da ake yi ne shi ne da aka to wannan rigima ɗin, wato na farko sojojinmu baƙi ne akan wannan, ba san irin wannan tsarin ba. Kaga da aka yaƙin Biyafara, shekara 3 kawai aka kawo ƙarshen Biyafara. Amma wannan yaƙi na a ɓullo ta nan, a ɓullo ta can, to wannan abu ne wanda yake akwai masu sa wannan al'amari, akwai kuma masu biyan wannan al'amari, akwai kuma masu kambama wannan wuta, wanda yake dama can sun sha alwashin ƙasar nan za ta wargaje. Amma duk da an faɗi haka, jami'an tsaron ƙasar nan lallai suna ƙoƙari iyakacin ƙoƙarinsu, tunda ba da haka ba da ko Abuja ma ta gagari mutane zama, tunda su ba su ware waɗansu jinsin mutane ko waɗansu kalan mutane su ce su za su na sacewa ba. Misali yanzu kaga da aka yi ta ɗora Fulani, an san su ne ba su da alaƙa da 'yan jaridu, suna zaune a dazuzzuka. To yanzu sai ka ga ana ɗauko waɗanda ma ba Fulani ba, ba Musulmai ba, ba Yarbawa ba, ga su Yarbawa, ga su Ibo, ga su duk ƙananan ƙabilu. Saboda haka wannan abu ne wanda yake sai dai mu ci gaba da addu'a tun kafin ya zama, wato ba na sayarwa ba ne, ta gagari kundila, wato tun kafin abin ya gagari kundila.
To Allah saka da gagar kundila. To mu gada bari mu duba wannan hukunci da kotun tarayya da ke nan Abuja ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Joseph Abdul Malik ta yanke, inda ta mallaka wa gwamnatin tarayya wasu kadarori da aka jima ana shari'a kansu, waɗanda kuma wannan kadarorin suna da wato alaƙa da tsohon ministan shari'a na Najeriya Abubakar Malami, wanda wannan kadarori ana magana cewa sun kai kusan guda 48, kuma bisa yanayin yadda aka auna darajar su ana ganin cewa sun kai kuɗi sama da naira miliyan 212,000, wannan kadarori kaɗai waɗanda aka yanzu haka aka mallaka gwamnatin tarayya. Duk da cewa a shi ɓangaren shi wanda ake zargi shi ke da wannan abu ya musanta duk wannan zarge-zarge da ake masa kamar yadda kotun take. To amma wannan hukunci da yawa 'yan Najeriya suna ta faman nuna shakku da mamaki, ba ma wani abu ke ba su mamaki ba, irin yawan kadarorin suke kallo, suna ganin cewa a ce an mallaki wannan kadarori, idan hakan ta tabbata to fa abin mamaki ne a ce mutum ɗaya, ba ma shugaban ƙasa ba, ko shugaban ƙasa ne a ce ya mallaki irin wannan, to suna ta mamaki da cewa dai in ɗan kasuwa ne ba abin mamaki ba ne. To amma bisa nazarin da kai a game da wannan hukunci na wannan kotu da kuma bibiya da muka daɗe muna biya kan yanayin da ake tafi da wannan shari'a, me za ka ce?
To, Aminu, wannan ba daidai miliyan 212,000 da ake cewa, na farko dai zan ce ba daga Malami aka fara ba. Ya kamata a bibiyi zarge-zargen da aka yi ma wasu manyan mutane a can baya. Duk wanda ya san sace-sacen da aka yi Najeriya zamanin mai Diezani Alison Madueke, wanda yanzu ma aka ce kotun Ingila ta wanke ta, har ma tana so ta dawo Najeriya, a kadarorinta da aka kwashe a biya ta, a maida mata abinta. Ya san cewa wannan kamar wasan yara ce, wannan biliyon 200 kamar wasan yara ce bisa ga kuɗin da Diezani ta sata. Kuma mun ga Accountant General na da wanda aka zarga da cewa shi ma ya saci biliyon 100 da wani abu, kuma kotu bata kama shi ba, bai yi gidan yari ba, bai hursuna ba, har da sarautar gargajiya ma aka ba shi bayan wannan zargi da aka yi masa.
Mun san tsohon gwamnan Kogi shi ma wanda aka ce an zarge shi da ya saci biliyon 90. Tsohon gwamnan Zamfara wanda aka ce ya saci biliyon 70. Amma akwai babansu wanda yana majalisar dattijai na tarayya yanzu, wanda aka ce shi ma ya saci biliyon 100 a wata hukuma, kuma yana gwamna, akwai kuma biliyon 130 da ya sata da sauran, yana minista, kuma akwai wasu biliyon da aka biliyoyi da aka ce ya sata wanda ban iya tuna adadinsu. To in ka haɗa su fiye da biliyon 250 dai waɗanda suka bayyana, kuma bai hana aka naɗa shi shugaban majalisar dattijai ba. To kaga idan akwai ire-iren waɗannan masu irin wannan zarge-zarge, wannan na Malami ba za a ce ya yi yawa ba. Amma mu 'yan jarida da masu fashin baƙi akwai abin da muka fahimta game da matsalar Malami. Na ɗaya, ƙimar da aka yi ma ƙadarorinsa da aka ce an ƙwace. Bincike ya nuna cewa an yi aringizo ƙwarai wajen ƙimar. Akwai ƙadara guda da aka ce ta kai biliyon 50, wanda yake bincike ya nuna cewa idan da za a yi mata kima na gaskiya ba ta wuce biliyan 3 zuwa 5 ba. Akwai kuma abin da bai ko kamata a ce an saba, don ba mu taɓa jin an da ana neman a dawo da ƙaddarorin da mutum ya sata, amma da masallaci da coci duk suna ciki ba. Sai ga Malami muka fara jin cewa duk da masallacin da ya gina sai da aka yi mashi kima cikin kayan da za a kwata, wanda muke ganin kamar dai an yi azarbaɓi. Gaskiya ne abinda Malami ya aikata kam, in dai ya aikata to ba daidai ba ne, kuma babu laihi gwamnati ta amshe waɗannan ƙaddarori idan har ya kasa kare cewa waɗannan ƙaddarorin nashi ne. A amshe su shine an yi daidai, amma yi musu kima na wuce hankali to ba a yi daidai ba. A sa'in inda duk da su masallatan da aka gina zuwa gaba za ka ga cewa ko gudunmuwa mutum ya bai aka gina masallaci wani gari, in ya yi sata sai an bi masallacin nan shi ma an mai kuɗi an ƙwace. Abu na biyu, za mu ga matsalar Malami kamar ba matsala ce isolated, kamar yadda Turawa ke cewa, kamar ba isolated case ba ne, wato ba matsala ce ta daban ba. An zargi wannan gwamnati ta Bola Tinubu da yi ma 'yan arewa ɗauki ɗaiɗai da bita da ƙulli. Idan muka duba za mu ga cewa ministocin da suka yi zamani da Buhari da yawansu suna fuskantar shari'a, amma dukkansu 'yan arewa. Halimatu Sadiya, tsohuwar ministan humanitarian, tana fuskantar EFCC. Ga Sale Mamman can an yanke mai hukuncin da ba a taɓa yanke ma wani ɓarawo a Najeriya ba, shekara 70 a gidan yari. Har da biyar, kuma ministan Buhari ne. Ga El-Rufa'i nan yana fuskantar shari'a tun da aka kama shi yake garkame, beli ma ya kasa samu. Ɗan gani kashenin Tinubu ne, amma kuma ɗan arewa ne. Idan ana tunanin ƙalubalantar gwamnati da yake yi, akwai wasu 'yan kudu waɗanda ke yin fiye da haka, amma ba a kama su ba. Akwai Hadi Sirika, shi ma ɗan arewa ne. To idan duka har haɗa waɗannan mutanen ga Abubakar Malami yanzu, shin ana nuhin ƙasar Yarbawa inda Bola Ahmed Tinubu ya fito, tsohin ministocinsu babu ɓarawo, ba wanda ya aikata laifi? Me yasa babu ko guda garkame? Me yasa ba guda wanda ake fuskantar shari'a? Sauran ɓangarori na Najeriya duk babu ɓarawo wanda ya yi minista, sai nan arewa ake kakkama 'yan arewa ana cewa su ne ɓarayi. Ni dai ban ce ka a kama ɗan arewa ba in ya yi sata, amma abin da nake cewa a ɗan ko ina ne ya yi sata a kama shi, a daina bambanci wajen ɓarayi. Ɓarawon Bayarbe da ɓarawon Inyamuri da ɓarawon Bahillaci duk ɓarayi ne, duk a kame su a garkame kan ma a sake su. Amma bai yiwuwa a ce ɓangaren arewa ne kawai Ke da ɓarayin da ake mahukunci ko ake kamo a nan a wannan gwamnati ta Tinubu. Idan Tinubu yana so a yaba masa da yaƙi da ta'addanci da cin hanci da rashawa, to mu ji tsahin ministoci waɗanda suka hi Malami sata an kamo su an hukunta su daga wani ɓangare, da sauran kuma mukamai waɗanda Yarbawa suka riƙa, waɗanda 'yan Najeriya sun gani an aikata ba daidai ba, me yasa su ba a bincikensu? Me yasa ba a kawo su a EFCC ta kama su ba? Saboda haka muna ganin cewa inda gaske ake yi, to a yi abin nan da gaskiya, a daina ɗauki ɗaiɗai ɓangare guda, a kamo duk inda minista shike, duk inda kuma komi ƙabilarsa, a daina bambanci. Ban mu ce ka a kama 'yan arewa ba, 'yan arewa da aka kama don Allah ka a sake su, don mu ma mun son mu ga ɓarayin cikin mu a hukunta su, amma dai a taɓa ko ina.
To Madina, kusan irin sata da ake zargi ana yi a Najeriya da kuma yanayin da hukumomin yaƙi da cin hanci suke iya nasu ƙoƙarin wurin idan an je kotu a ta shari'a, a ƙarshe daga wasu an karɓa kadarorin, wasu ma ko da an karɓe su daga baya mai da su. Na san ba mamaki ba lallai ba ne yawan wannan kuɗaɗe da a gani da kuma yawan kadarorin ya baki mamaki, dan kin saba ganin abubuwa da yawa. Ina san a majalisar nan ko a kwanan nan akwai abin da ya shafi kuɗaɗe da ya shafi harkar man fetur ɗin nan, wanda a yanzu haka ake ta magana triliyoyi ake magana. Saboda haka kina ganin irin wayannan kadarori da ake binciko su da kuma ake karɓe a wani lokacin suna yin tasiri wurin hana yaƙi da cin hanci da rashawa a Najeriya kuwa?
To da suna tasiri, Aminu, saboda Allah da ba mu ga sauyi ba a cikin wannan al'amari. Na faɗa fa, Aminu, cewa wallahi an raina arewa ne, kuma domin manyanmu sun bari an raina mu. Yanzu ga shi, ka dubi lissafin nan da Mungadi ya yi na wa'inda yanzu ke garkame. Lissafi ga shi nan a jere, duk wa'inda aka kama 'yan arewa ne. Tambaya ce dai, shin 'yan arewa ne kaɗai ɓarayi? Yanzu da ake a majalisa an shafa watanni wajen 10 ana nema manya da suka yi aiki a ma'aikatar man fetur mai zaman kanta su zo su yi bayani yadda aka yi kuɗi naira tiriliyan 210 suka salwanta. Kashin kasafin kuɗin Najeriya sau uku ko huɗu kenan suka salwanta. Har yau, har yau zancen da nake da kai, ba a zo an yi bayani yadda wa'annan kuɗaɗen suka salwanta ba, ba a kama kowa ba, kawai an bari abin ya zama kamar wasar kwaikwayo da akan yi a fim. Kullum a ce an zo gaban kwamiti an zauna an ce kaza, ya shugaban kwamiti ya buɗe murya ya nuna ɓacin rai, an raina su, an yi wane ne, ba abin da ya fito. To yanzu idan da gaske ne cewa waɗannan da ake kamawa, mu muna so mu ga waɗanda suke daga kudu da yammaci da gabashin ƙasar nan, inda ake batun biliyan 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 ɗin naira da waye da waye, ga su nan. Adeniyi Adeyemi Mati, mai wannan hukumar da ake cewa fadar shugaban ƙasa ba ta san da zamanta ba, PFIPC, hukuma ce da ta samu ofis a sakatariya ta gwamnati, hukuma ce da ta ma shiga kasafin kuɗin bana. Adeniyi Matthew Adeyemi ba ɗan arewa ba ne, sai jiya aka kamo shi. Amma duk da wannan ƙoƙari da aka ce an kamo Adeyemi, wasu na nan 'yan shiyarsa manya da ya yi zargin cewa suna da hannu cikin wannan abu, wallahi tallahi ana fitowa, an fito daga fadar shugaban ƙasa an kare shugaban ma'aikatan fadar shugaban ƙasa. Shi ba ɗan arewa ba ne, an fito an kare shi. To mu ba mu da masu kare mu ne? Ba mu da lauyoyi, ba mu da ƙwararru a arewa, ba mu da masu faɗa a ji cewa eh waɗannan? Duba batun El-Rufai nan. Laifin da aka ce an garkame shi a kai laifi ne da za a iya belin mutum. Ba a bai da belin, ba da belin shi ba, ko a ba da beli da tsauran matakai da ba zai iya cikawa ba. To muna jira mu ga yadda za a yi da shi wannan Matthew Adeniyi Adeyemi.
Tunda yanzu an kama shi an tafi da shi, duk da kare shi da ake, ka duba jaridu daga kudu, ka duba idan aka gayyato mutum zuwa gidan talabijin ya magana akan wannan hukuma, wallahi tallahi kare su ake yi gaba ɗaya. To mu ne ba mu da wayanda suka ƙware wajen kariya. Arewa ce kawai aka rena, na gaya maka. Kuma manyan mu wallahi su suka ba da dama a rena mu. Ina jira in ga lokacin da matasa za su miƙe su ma su nuna baƙin cikinsu na abin da ake yi wa arewa ta wannan fannin. To muna jira mu gani shin zai yiwu kuwa, ko dai su ma za su ji tsoron ka a harbe su, su ki zanga-zangar cewa a sako waɗannan mutane a bincike a kai su kotu.
To bari mu sani, ba mu sani ba ko gama kila zai warware mana hakan. To amma wani abu mamaki gama shi ne, lokacin da ka ga yawan wayannan kadarori da ake magana da kuma yanayin da aka nuna su, ka gansu, ko da dai misali idan ma kuɗin su bai kai hakan ba, kuma a ce mutum ɗaya mallake su, kuma mutumin nan ana magana cewa wancan karan shine ministan shari'a na ƙasa, me ya zo maka?
Wato Aminu, akwai damuwa sosai da sosai. Duk wayanda suka karɓi suka zamanto hamshaƙan masu kuɗi a ƙasar nan, ko dai ma'aikatan gwamnati ne wanda suke kai, ko kuma waɗanda suka yi ritaya, ko kuma ko mai kuɗi ka gani, to akwai kuɗaɗen ma'aikatan gwamnati a hannunsa. Har yanzu Najeriya a matsayin ƙasa ta kasa kafa dokokin da za su yi maganin waɗannan ɓarnace-ɓarnace. Kuma har talaka ma yana zargin wanda ya shiga aikin gwamnati bai ci kuɗi ba. Yanda za a ce kai ɗin Aminu an baka kai ne a group managing director na NNPC, sai ka ƙi cin komi, da ka fito sai a ga ɗan gidanka 3 bedroom ne da sauransu, kawai za a ce kaga matsiyaci, an ba shi kaza, an ba shi kaza. To wato batun cin hancin ya fara daga sama har ya gangaro ƙasa. Kuma abin tausayi, duk wani ɗan yanki da aka kama don a hukunta ya a cewa ya ci kuɗin Najeriya, sai ka ga 'yan yankin sun fito suna kare su. Misali Alamieyeseigha, da aka kama Alamieyeseigha sai ga 'yan Niger Delta sun ce kuɗinsu ne. To ina ruwan wani? A arewa ma ana samun irin waɗannan abubuwa. Damuwan dai Najeriya, wa yake son Najeriya? Shin yanzu mun yarda cewa in ɗan yankin mu yayi laifi a hukunta shi, ɗan wancan yankin ma a hukunta shi? Batun kotu kuma yana da wuya gaskiya ka kai shugabanni ka zargi shugabannin su, dan kotu tana zaune ko a gabanta ka aikata laifi fa sai an kawo maganarka. EFCC nan sai an kawo ƙorafin ka za ta je ta bi ta kama ka. Ta yi wa'ancan ba a kawo su ba, ta yi kuma nan gaba, dan kaman ita kaman shari'a a ƙasar nan kare Allah ce, yau da gobe ta kamo ka. Domin da daman su yanzu sun abin wa ɗauka wanda aka wa ɗaurin aljanun nan, shi wanda aka ɗaure shekara 70 da wani abu, an ɗauka da biyar, an ɗauka ya sha ai.
Sale Mamman.
Yawwa, kar a yi gaugawa gaskiya. Kaga ma'aikatu biyun nan, ma'aikatan kuɗi da ma'aikatan shari'a. Kaga sun bajet ɗinsu ba yawa ba ne musu ba. Rike mana kuɗi, idan aka yi bajet ka ba wancan, ka ba wannan, ka ba wancan. Kaga su kaman cibiya ne a jikin ɗan adam. Suna da alaƙa da komi komi da ruwan kana. To haka kuma ministan shari'a. Shi ma komi da komi yana ciki. Duk abin da yake na ƙara ne da wata badakala yana ciki. Kaga a da ai shi ke in charge na EFCC. EFCC na ƙarƙashinsa. Kuma ya yi abin da ya ga dama a wannan lokacin. So sabili da haka ya kamata dai ƙasan ta ƙara ƙaimi wajen fiddo da dokokin da suke yaƙan masu cin hanci da rashawa. Kuma gaskiya al'amari cewa idan ba 'yan Najeriya sun so ƙasan sun tausayawa waɗanda za su mutu su bar wa ƙasar nan ba, to akwai matsala. Za su wahalar da na cikin gida wanda suka rayu tare da su, kuma abubuwan da suke ya nuna za su wahalar da jikokin jikokin jikokinsu. Saboda haka wannan abu ne abun a Allah wadai da shi, abun a sha da shi, abun kuma a nemi tsarin Allah da irin waɗannan al'amura da suke faruwa. Tunda ba haka kawai suka faru ba, a hankali a hankali suka faru. In kuma yanzu aka ɗauko hanyar gyara, to cikin hankali da hankali da hankali za a gyara in ana son ƙasar da kuma mutanen ƙasan da kuma mutanen yanzu su tausaya wa waɗanda za su zo daga baya.
To Allah ya gyara mana.
To masu kallon mu da kuma sauraron mu, shirin Wutar Daji kenan wanda yake zo muku daga nan gidan talabijin na Third Eye Africa TV da kuma wasu gidajen rediyo da dama da ke arewacin Najeriya. Da haka a wannan gaba za mu je ga hutun rabin lokaci. Idan muka dawo za mu karasa sauran batu ɗaya da ya rage mana, wanda ya shafi wato irin sauye-sauye da gwamnatin tarayya ce lallai za ta shigar akan tsarin yadda za a tafiyar da 'yan sandan jihohi, domin ya kasance tana da bakin magana da kuma iko akan tsarin da za a dinga tafiyar da wannan aiki. Da haka an ku dakace mu, idan muka dawo za mu ɗora.
Wallahi shugabanni ku tuna gara gamar ma hannunku jan mu kuke muke, shin ina za ku da mu?
Wutar Daji.
Wutar Daji.
Wutar Daji. Kaji shirin da ke fashin baki da li'irabin furuci da ke kan turbar mulki da siyasa da cin hanci da rashawa da kashe mu raba da dukiyar ƙasa ba bisa ka'ida.
Shirin da ke razana maza da ke ungulu da kan zabo a cikin mulki.
Kaji shirin da ya yi maganin 'yan kusheregi a cikin mulki da siyasa. Wutar Daji. Shirin da harce ke taɓa kanda, wani zubin a taɓa alli a gurza washar, a gayan wawa da wawuso kankan, a gayan dogon wuya da sillan kara.
Tunjum.
A jiyar da ƙuri'a take kada makahon mulki, duka cikin shirin Wutar Daji. Wutar Daji. Wutar Daji.
Na Third Eye Africa TV.
Shirin Wutar Daji na Sada ITV.
Shi muke yi wa kirari
maganin kwan zabi.
Talaka bawan Allah, a tausaya mana haka.
Barkamu da dawowa cikin shirin na Wutar Daji. Yanzu kam za mu ɗora da kai inda muka tsaya. To mun gadi bari mu duba batun abin da ya shafi aikin 'yan sandan jihohi ɗin nan, wanda aka daɗe ana ta faman cece kuce a kai tun ma kan ma kai ga amincewar majalisa da kuma fadar shugaban ƙasa. Ana ganin yanayin yadda aikin zai kasance shine abin shakku. To a yanzu dai bayan amincewa da wannan doka daga ɓangaren zartarwa da kuma ɓangaren majalisa, ita ɓangaren zartarwa ta ce lallai kam za ta shiga, wato tana da hurumi don a dama da ita akan yanayin yadda 'yan sandan jihohi za su dinga tafiyar da sha'anin ayyukansu, musamman akan abin da ya shafi irin dokokin kansu da kuma tsarin yadda ma ke tafiyar da aikin, da cewa akwai hukumar da ke kula da sha'anin aikin 'yan sanda na tarayya, sannan kuma za a yi wata hukuma za ta dinga kula da na jihohi. To amma gwamnatin tarayya dole za ta dinga sa ido, tana kallon yadda ake yi da kuma ba da shawarwari akan wasu abubuwan da ya kamata idan an yi wasu abu ba daidai ba ta tsawatar. To wasu da yawa suna ganin cewa kamar shigowar gwamnatin tarayya, kamar ta faɗa yanzu, kamar shine zai rage ƙarfin gwamnoni, za su dinga nuna ƙarfin ikonsu akan wannan 'yan sanda na jihohi. Wasu kuma suna ganin cewa duk ba hakan bane, ai da bakin gwamnatin tarayya da jihohin dai kusan duk baki ɗaya ne. To amma duk da cewa za ta yi aiki ne da kamar ta faɗa, wannan doka su dinga daidai take da sashi na 214 shida cikin baka na kundin tsarin mulki ya tanadar da wannan tsari. Kana ganin cewa shigowar gwamnatin tarayya ta tsarkake da za a dinga tafiyar da sha'anin aikin, ko ya ka fahimci abin?
To Aminu, ƙasashe na duniya da suka ci gaba suna da tsari na 'yan sandan jihohi, kuma ana aiwatar da state police, 'yan sandan jihohi a ƙasashe da yawa na duniya wanda ba zan iya zauna in lissafa maka ba, amma suna da yawa ƙwarai. Amma ƙasashenmu nan na Afirka ba su kai ci gaban da za su yi 'yan sandan jihohi ba. Kuma balle ma ita Najeriya wadda ke gaba-gaba wajen rashin bin doka da oda ga su hukumomin da kuma aikata ba daidai ba. A Najeriya hukunci kashi biyu ne. Akwai doka da ta shafi shafaffu da mai waɗanda sun fi ƙarfin doka, akwai su da yawa Najeriya. Akwai kuma doka wadda ta shafi talakawa. In ka ga an kama ka za a hukunta ka, to baka da kowa kuma ba kowa kake ba. To sauran ƙasashen da ke da 'yan sandan jihohi ƙasashe ne waɗanda ke da ingantacciyar doka mai ƙarfi, kuma akwai doka da oda, kuma ana ɗora ta kan kowa kuma ta yi aiki akan kowa. Wannan tsari na 'yan sandan jihohi a Najeriya, ni ina cikin waɗanda ban ba shi goyon baya ba tun da aka fito da shi. Ni abin da na ɗauka shine abin da Turawa ke ce ma fraud. State police a Najeriya is a fraud. Ƙarya ne, ba a iya state police Najeriya kuma zai inganci ba. 'Yan sandan farar gama waɗanda an gare mu nan yanzu a Najeriya ba a bar su ma suka yi aikin da ya dace su yi ba. Yau aikin ɗan sanda ma ya koma ga hannun soja. Soja za ka gani yana road block a Najeriya, soja ma za ka gani har in za a je da wasu a kotu nan maƙotanmu. Ran da duk za a yi wata shari'a ta wasu mutane, za ka ga sojoji ne ake kawowa su yi road block wanda ba aikinsu ba ne.
Wannan kasawa ce ta 'yan sandan Najeriya. Don haka idan har za a iya amfani da 'yan sandan gwamnatin tarayya a jihohi, gwamna ya sa su ko wani babban ɗan siyasa ya sa su su yi sata akwati ranar zaɓe, ko a biya su su taimaka wa wani ɗan takara ko wata jama'iyya, ko a sa su su kama mutum ba gaira ba dalili don ɗai masu mulki ba su tare da shi. Idan za a iya wannan, ban san abin da zai hana a yi ma ɗan sandan jiha ya zama karen farautar gwamna wanda shi ke biyan shi albashi, shi ya ɗauke shi aiki ba. Ka sani, gwamna bai iya cire ko da kurtun ɗan sanda na tarayya, bai iya cire shi, amma kuma aka sa su suna aikata ba daidai ba. To balle wanda ya ɗauka aiki, yana biyan shi albashi, yana komi, yana da ikon cirewa da naɗawa, har da kwamishinan 'yan sanda na 'yan sandan jihohi ana iya cirewa, kake cewa wai ba fraud ba ne, kake cewa wannan abin ya dace? Sannan abu na biyu, shin gwamnatin Najeriya ta ɗauki nauyin 'yan sandan Najeriya yadda ya kamata ta ɗauka? An biya 'yan sandan Najeriya albashin da ya dace wanda ake biyan sauran 'yan sanda na ƙasashen duniya? Ana kula da walwala da lafiyar 'yan sandan Najeriya da iyalansu kamar yadda ake kula da 'yan sandan Najeriya? Shin gwamnatocin jihohi suna biyan ƙarancin albashi na ma'aikatansu ma da suke ɗauka, balle ma a ce a ƙara musu albashin 'yan sanda su ɗauka? Shin gwamnatocin da suka ƙirƙiro rundunar sa kai, a wannan rundunar an ga armashin da ta yi, balle a yi tunanin kuma a ƙirƙiro rundunar 'yan sanda a ƙara musu? Don haka in ka duba a hukumance, ɗan sandan jihohi askarawa ne na jama'iyyu masu mulki. Ba wani amfani da ɗan sandan jiha zai yi illa ya yi ma jama'iyya mai mulki aiki. Ciyaman na fati bai son kashi aike ka ka je ka kamo ko ka ci mutuncin wani ɗan adawa. Gwamna ya fito kamfen a sa su suna tarwatsa mutane, suna aikata ba daidai ba. Ranar zaɓe uwa uba a sa su su yi abin da ba daidai ba. Amma bancin karnan farauta ba abin da za su zama. Inda gaskiya ake yi, 'yan sandan gwamnatin tarayya a ƙara musu yawa, a ƙara kula da su, a ƙara musu albashi, a samar musu kayan aiki, a inganta rayuwarsu da ta iyalansu. In ya so a ce to kowane ɗan sanda a kai shi jihar su ya yi aiki, amma yana ƙarƙashin gwamnatin tarayya. Amma a ce wai gwamna shi ɗauki 'yan sanda, wannan ƙarya ne. Wata hanya ce aka fito da ita ta yaudara, ta a ci kuɗi, a yi sata, a kuma aikata abin da ba daidai ba.
To, Madina, duk da cewa dai bakin alƙalami za a ce ya riga ya bushe, tunda dai wannan doka an riga amince da ita, kuma na ga Mungadi ya yi wasu tambayoyi da yawa wanda ya ba 'yan Najeriya da yawa aiki kamun tantance wannan tambayoyin ma zai ɗauke su lokaci, sannan kuma ya ba da wasu shawarwari idan ana so a samu mafita. To amma dai tunda wannan shawarar nashi dai ta wani ɓangare za mu iya cewa an wuce wannan. Wannan doka ta zama 'yan sandan nan abin da ake jira a fara ɗaukan su. Kina ganin akwai wani abu da za a iya yi akalla dan dai a gujewa irin matsalolin da samar da 'yan sandan jihohin zai haifarwa a ƙasa?
Gaskiya kaga ka ce an amince tukuna fa, saboda majalisar wakilai yanzu ta sauya daga wannan da ta amince, mutum 289 suka amince ɗin nan. An ɗan jinginar yanzu. Shugaban ƙasa ya aiko da irin tashi dokar ta ɗaukar 'yan sandan jihohi da ƙa'idoji da duk abin da ke nan. Saboda haka za su haɗa kai ne majalisar dattawa da ta wakilai yanzu su amince da wannan na shugaban ƙasa ɗin. Sun jinginar da wannan da aka yi ta gwagwarmaya ana aiki a kan shi. Yanzu labarin da nake baka ke. To magana ta gaskiya, in ka tuna Aminu, shekarun baya an yi ta kai komo a majalisun ƙasar nan kan batun ɗaukar 'yan sandan jihohi. Gaba ɗaya jihohi ba su amince ba. Saboda ana tsoro kamar yadda Mungadi ya faɗa ɗin nan na cewa za a ɗauki 'yan sanda a jihohi, gwamnoni da suka ɗauka su ne za su riƙa ba wa 'yan sandan nan umarnin yin ayyuka da za su. Saboda haka suna iya mai da shi karen farauta, su riƙa farautar 'yan adawa.
Yadda suka ga dama. To abin mamaki shine da aka dawo da wannan doka, wai kuma sai majalisar wakilai mutum 289 cikin 360 suka amince da wannan, cewa a ganin su ai za a magance harkar tsaro, za a yi wane, za a yi wane. Inda wannan abin zai magance harkar tsaro, shawarar da Mungadi ya bayar shine cewa a ɗauki 'yan sanda na gwamnatin tarayya. A wannan zauren na gaya maka cewa na taɓa hira da mai magana da yawun rundunar 'yan sandan ƙasa. A lokacin ya ce 'yan sanda da ake da su a Najeriya 377,000 kacal. Duk ƙasashen duniya ana da 'yan sanda tun daga gundumomi har zuwa sama. Ana bin ƙa'ida wajen ɗaukar su, ana biyan su akan kari. Kawai mu yanzu irin shawarar da na saba badawa, Aminu, a ɗaukan mana 'yan sanda, gwamnatin tarayya ta ɗauki 'yan sanda miliyan 5 a ƙara da wanda ake da. Idan ana so a ga aiki da cikawa, mutane su riƙa bacci da idanunsu rufe, to sai an ɗauki yawan 'yan sanda a haka. In ana son a yi ƙari, a haɗa da sojoji na ƙasa. Sojojin sama da muke da su, ban ji ana ƙorafi da yawa a kansu ba. Ga kuma 'yan sa kai da yawa muna da su. Da defense da menene, NSCDC suna nan suna wa'annan ayyukan. To gaba ɗaya a ƙara yawan 'yan sanda, wannan zai tsorata mutane wajen yin ƙananan laifuffuka da suke dawowa su zama manyan laifuka. Magana ta gaskiya. To wannan shine abin da ya kamata jihohi, gwamnatin tarayya ta yi. Majalisa ta goyi bayan gwamnatin tarayya a ɗauki wa'annan yawan 'yan sandan, ba wai a yi na jihohi ba da za a ba gwamnoni dama su amfani da su yadda suke so. Wallahi ba zai tasiri ba.
To amma gamawa ganin cewa wasu ƙasashe da yawa suna da 'yan sandan jihohin nan kuma al'amuran suna tafiya daidai. Kai wasu ma bayan 'yan sandan jihohi an ci hada na ƙananan hukumomi akwai, kuma komai na tafiya daidai. Mu nan a Najeriya sai ga 'yan sandan jihohin abin ya zama alaƙaƙai. Shakku ya yi yawa. Me yasa mu Najeriya abin ya zama haka?
Wato akwai bambance-bambancen al'adu, akwai kuma ƙabilanci, akwai kuma bambancin addini wanda shi ake gudun waɗansu su yi amfani da shi. Ko da su ma 'yan siyasan da suke kira a yi su a yi wa'annan abubuwan da yake yanzu suna gwamnati. To lallai akwai lokacin da wato dabban daji zai kori maharbi a lokacin da kibiyarsa ta ƙare ko kuma harsashensa suka ƙare. Duk wanda yanzu yake murna da za a yi, yake ta kumfan baki za a yi 'yan sandan jihohi, to lallai a yaro bari murna karanka ya kama zaki, domin saboda in za ka yi gwamna shekara 8 kawai za ka yi. Yanzu mu duba tarihin waɗannan abubuwan: sojan sama, sojan ƙasa, sojan ruwa, amma wani lokaci sai a samu sun dambace, har yanzu ba su gama sanin ayyukansu ba. Kuma yanzu akwai matsala, akan samu matsala, muna gani a TikTok a nuna ɗan sanda da civil defense, a nuna suna dambacewa tsakaninsu. An sha nuna ɗan sanda da soja suna dambacewa. To yanzu baƙo da zai zo, kamar ko da kaji ne ka ɗauko a gidanka, ranar da ka kawo zakara akwai kaza, dama akwai zakara a gidan ka sake kawo wannan zakara. To za a yi wa'insu 'yan shekaru ana dambacewa, ana kasa sani menene aikin wannan da wannan tsakanin sojojin jiha da kuma sojojin federal government. Na taɓa yin magana da wani shekaru da yawa yana cewa a yi sojojin jiha, sai wata ran za mu taho daga Lagos za mu je Port Harcourt, sai ya ɗauko ɗan sanda ya sa a gidan gaban motarsa, ya sa a gidan gaban motar da muke. Duk garin da muka je da mun ga jihar da za mu ci, da mun ga toll gate na 'yan sanda, sai kawai su sara mana su wuce. Sai na ce bari in tambaye ka, yanzu da ɗan sandan jihar Lagos muka taho sai muka shiga Ogun ko Ondo ko kuma muka fita muka shiga a jihar Edo, to kana jin abin zai faru haka? Domin shi ba ɗan sandan jihar sa ba ne. Sai da muka isa garin da muka isa muka zauna a hotel muka ci abinci, zai ce lalle ka tuna min wani abu. To yanzu misali ɗan siyasan Kano ya je ya ɗauko ɗan sanda, yana ɗan sandan jiha yana masa escort, suka zo suka shiga Kaduna, sai in suka game da 'yan sandan Kaduna sara masa kawai za su yi su wuce, ko kuma za su ɗauka ɗan sandan ba nasu ba ne? Tunda ana samun irin waɗannan matsaloli ko tsakanin sojoji da kansu. In Air Force ya zo wucewa, a sojan ƙasa ya nuna kamar ya fi ƙarfinsa shi ma waɗannan abubuwa.
To saboda haka abu ne wanda idan yanzu zai zo, ina tabbatar maka da cewa sai dukkanmu mun kare bayan shekara 50 ko wani abu kafin a fahimci juna. Tunda yanzu tun lokacin Wubasi shine NA number one, shine soja na farko ko? To har yanzu nan ana samun matsala tsakanin sojan ƙasa da na sama da na ruwa. To kuma 'yan sandan ma ana samun matsala tsakanin black trouser da su mobile police. Duka wayannan ana samun su. To gaskiya al'amari, in suka zauna suka ba mu abu a dukunkune su tuna sauransu shekara ɗaya, wayansu ba za su dawo ba. In kuma suka sake ba mu a dukunkune su tuna shekaru 4 kawai za su yi. Shi kuma ɗan sanda wilayarsa tana ga wanda yake kan mulki, da zaran ka sauka a mulki to baka ƙarƙashin wilayarsa. Don mun ga inda mataimakin sufeto janar na 'yan sanda a Bauchi ya zama lauya, ya zo kotu, kurtu ya ce koma, ya ce ni ne fa ne, ya ce eh kai ɗin ne. To saboda haka 'yan siyasa su bar murna, karen su ne ke gab da kama zaki.
To Allah ya sauka. To masu kallon mu da kuma sauraron mu, duka duka ya abubuwan da za mu iya kawo muku kenan a cikin shirin na Wutar Daji na wannan rana. A madadin shi Muhammad Ibrahim Gamawa wanda ya jawabi na ƙarshe. Sai kuma Madina Dauda na Dabo. A nan kusa da ni sai Sha'ibu Mungadi. Ni Amin Dahiru ne shirya na gabatar da masu kallon mu da kuma sauraron mu, sai ku ci gaba da kasancewa tare da mu a wannan tasha ta Third Eye Africa TV, ta shahara wajen nazari da bincike da kuma bankaɗo manyan laifuka da ake aikatawa cikin ƙasa Najeriya, da kuma sauran gidajen rediyo da muke nuna wannan shirye-shiryen kamar S Radio da ke Abuja da kuma Unity FM da ke Jos, kama da Albarka FM da ke Bauchi da Lita FM da ke Gusau a jihar Zamfara da Kalifi FM da ke Sokoto, har ma da Nagari FM da ke birnin Kebbi da kuma Bayawuri FM da ke Yawuri. Sannan za ku ci gaba da kasancewa da wannan shirin sauran shirye-shiryen hanyar sadarwar na zamani suka hada da Facebook, Instagram da kuma YouTube, duk a thirdEyeAfrica.com. Da haka nan nake cewa ku jama da yawa.